Duk mutumin da yake da adalci da sanin ya kamata, lallai ya san cewa Shugaba Buhari ya kawo sauyi a tsawon shekarun nan da ya yi. An samu ci gaba musamman a fage na tattalin arzikin Najeriya da kuma ta fuskar tsaro, hakanan da samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasa na Najeriya. 'Yan uwa masu saurare, za mu muku bayani kaɗan daga cikin wasu ayyuka da Shugaba Muhammad Buhari ya yi a tsawon shekarun nan nasa, inda ainihin ya haɓaka harkoki na ainihin tattalin arzikin Najeriya da kuma wato ainihin samar da ayyukan yi ga matasa. Bugu da ƙari, an samar da tsaro musamman a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, inda a da Boko Haram suna riƙe da waɗannan sassa. Za ka ga wato local government guda, wato Boko Haram tana riƙe da wannan local government, wato babu ainihin wani jami'i na soji na ainihin gwamnati a wannan local government, amma yanzu babu wannan. Sannan kuma ire-iren hare-hare suke kaiwa, hari ne na sunkuru, hari ne da suke zuwa suke yin kwanton ɓauna, wanda kuma shi ma akwai matsala na ainihin wato matakai na tsaro ne, wanda ya kamata a ce da zarar an ainihin wato ƙwace wuri a hannun 'yan Boko Haram, to kamata ya a ce 'yan sanda sun je sun koma sun riƙe wannan gari tare da ainihin wato sojoji, a zauna a sanya doka, kuma ya zama da cewa har a sa 'yan gudun hijira su dawo su zauna cikin kwanciyar hankali. To amma duk daga baya ba haka ba, sai wato daga baya bayan nan ne kai aka zo aka ainihin ankara da wannan lamari. Hakanan batun wato ainihin tsaron, lallai ya kamata a sake ƙara ƙaimi sosai, musamman muna kira ga ainihin wato kwamandan rundunar sojin ƙasa ta Najeriya da ƙoƙarin da yake yi ya ci gaba da ƙara ƙaimi, da shi da takwaransa na wato ainihin sojin sama, su tashi haikan su ci gaba da aikinsu na kishin ƙasa da suka sa a gaba. Sannan kuma muna kira da cewa lallai ragowar waɗanda suke bara gurbi a harkokin gwamnatin Najeriya, to Allah Ubangiji ya ƙara bayyana mana su waɗanda a baya haƙiƙa wasu sun bayyanu kuma mun gansu duk sun fice. Amma yanzu insha Allahu a karo na biyu na mulkin Buhari za a samu sauyi sosai fiye da yadda ba a zata. Waɗanda suke zaton cewa Buhari ba zai ainihin wato fitar da Najeriya daga wannan matsala ba da yardan Allah, to lallai wato su ainihin canza tunani. Da yardan Allah Buhari mutum ne mai kishin ƙasa, babu kamar sa a ainihin 'yan siyasa na Najeriya a halin yanzu. Buhari mutum ne kowa ya san shi da amana da riƙon wato amana da kuma gaskiya, tare da kuma ainihin tausayin talaka. Don haka Buhari yana yunƙuri ne ya ga cewa ya gina Najeriya fiye da yadda mutane suke zato. Yana so ne ya ga cewa talaka ya amfana a ainihin wato arzikin ƙasansa, ya zamana cewa a daina ma wato ficewa zuwa ƙasashen waje yadda ake ta ƙaura da su wato gudun hijira ɗin nan. Shugaba Buhari yana so ne a samu wato ainihin sa'ida a cikin ƙasa, ƙasa wadda take ainihin al'umman cikinta miliyan 200, to lallai ya kamata ƙasa ce da za a iya alfahari da ita a ko'ina. Kuma Najeriya Allah ya ba mu albarkatu wato daban-daban ga kuma na jama'a. Don haka ya kamata mu amfani da wannan, mu sanya kishin ƙasa a ciki, mu daina sa son rai, mu tallafa bawan Allah na wanda shine a tarihi tun bayan wato zamanin su Tafawa Ɓalewar Sardauna ba mu samu wasu wato masu kishi kamar sa ba, in dai aka cire su Murtala, Allah ji kansu. Don haka 'yan uwa masu saurare, wato ya kamata mu ainihin tashi haikan mu rinƙa kishin ƙasa. Daga cikin ayyukan da Shugaba Buhari ya yi, wato akwai aikin nan da ya yi na ainihin wato sabon tsari da aka samar, wanda yake shi ma zai ƙara taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya, shine tsarin Sukuk, wanda yake tsari ne na ainihin wato ainihin hulɗayya na kadarori, wanda yake ainihin tsari ne na musulunci, wanda shari'ar musulunci ta tabbatar da wannan tsari. Don haka ainihin ƙasashe na musulmai a wannan zamanin ma suna da dama suna bin wannan tsari kuma suna samun nasarori a harkokin tattalin arzikinsu. Ga ƙasar Malaysia, ga ƙasar wato Bahrain, irin su Kuwait, duk suna bin ire-iren waɗannan ainihin tsari. Don haka wato ainihin tsari ne da karon farko Shugaba Muhammad Buhari ya ainihin zo da wannan tsari a Najeriya. Kawo yanzu ya ainihin wato tanadar da kuɗi ta wannan wato tsari, an ainihin tanadar da kuɗi da ya kai wato ainihin naira wato biliyan 100, wanda yanzu haka an sa su a harkar da ake yi na aiki na samar da manyan hanyoyi har wato 25 a ainihin wato Najeriya. Bugu da ƙari, mun san cewa yadda ake ware kuɗi domin aikin ayyukan nan na samar da hanyoyi da haɗe Najeriya, sawa'un layin dogo ne da kuma hanyoyi na titi, haƙiƙa an tashi haikan ana wannan. Hakanan akwai tsari da shugaba Buhari ya samar da shi a gwamnatinsa wanda yake tun bayan su Sardauna ba mu samu irin wannan tsarin ba, wato ainihin tsarin nan na ƙara taimakawa manoma da tallafa masu da kuma ainihin dogaro da Allah subhanahu wataala, sannan kuma mu rinka dogaro da harkokin da muke da shi na noma, inda ainihin shugaba Buhari ya tallafa manoma a wannan fanni, da kuma ana faɗaɗa abun. Yanzu haka a jihar Kebbi, Jigawa, Bauchi, su Kaduna da su jihar Kano da arewacin Najeriya inda ake noman nan da wasu daga cikin yankin garin Inyamurai, duk an tallafa da kuɗaɗe na harkar noman nan, musamman noman shinkafa, inda yanzu an daina shigo da shinkafa da ƙasar waje, wanda har ya kai ga ƙasar Thailand tana kokawa akan wannan lamari, inda a baya aka bari ana shigo mana da kowane abu da cikin ƙasa Najeriya, har a shigo da irin su makamai da makamantan hanya, wato a matsayin cewa za a shigo da abinci. Amma Buhari ya kange wannan, ya ainihin kare lafiyar 'yan Najeriya, aka fara dogaro da kai, inda kuma yanzu ana samun ci gaba. Akan haka ne dole ne wasu su tashi su rinka adawa da shugaba Buhari akan wannan lamari. Haka nan shugaba Muhammad Buhari a zamaninsa an samu tagomashi sosai a harkoki na external reserves na Najeriya, wato asusunmu na ƙasar waje, inda ainihin wato ya ƙaru sosai, inda ainihin a shekarar 2016 ya ninninka fiye da ninkin har wato shekaru 5 baya kafin kama mulkin shugaba Muhammad Buhari. Wannan wato external reserve ya ƙaru sosai har fiye da shekaru 5 baya kafin zuwan shugaba Buhari, kuma ana ta samun ci gaban har yanzu. Sannan mu ne a Afirka yanzu na ɗaya a ƙarfin tattalin arziki a zamanin shugaba Muhammad Buhari, duk da man fetur ya faɗi tun da ya zo mutumin nan, man fetur ya faɗi, amma zamanin waɗancan mutane suka yi shekaru 16 ba a taɓa samun zamani mai tsadar man fetur irinsa ba, amma ba abin da suka tsinana wa ƙasar tamu Najeriya. Wutar lantarki babu ita, babu ainihin cikakken rayuwa mai inganci ga ɗan Najeriya. Hakanan kuma a zamanin shugaba Muhammad Buhari an fito da tsarin nan na wato ainihin FX Windows, wanda yake wani tsari ne wanda ainihin CBN, babban bankin wato Najeriya, ya fito da wannan tsari, wanda a wannan tsari ana samun kuɗaɗe sosai na shiga da wannan tsari, inda ya kai ga wato a ainihin watan ainihin Afrilu na shekarar 2017 aka samar da wannan ainihin tsari, inda kafin wato shekara ta cika, kafin wato a samu shekara ɗaya, hakika wannan tsari ya samar da tagomashi na kuɗi har da aka samu na ainihin dalar Amurka biliyan 45. Ta kai ga a duk mako ana samun tagomashi na ainihin wato dalar Amurka biliyan 1. Don haka, yan uwa masu saurare, hakika wato gwamnatin Buhari tana ƙoƙari wajen ganin ta inganta rayuwar 'yan Najeriya. Sai dai kawai ana samun matsala ne a cikin team ɗinsa, wasu daga ciki, waɗanda kuma Allah shine masanin gaibu, amma Buhari insha Allahu zai ƙoƙari ya ƙara karanta irin waɗanda za su yi tafiya tare da shi da yardan Allah, duk da cewa dai team ɗin nasa a kashi ainihin wato 100, to lallai wato kashi kusan ainihin 80 ɗin na ƙwarai ne da yardan Allah. Hakanan kuma 'yan uwa masu saurare, a ainihin wato tsari da aka samu na wato ainihin wato zamanin Buhari, an samu ci gaba sosai a harkoki na tax revenue, wato ainihin kuɗin haraji da ake samu, inda ainihin a ainihin rubu'in farko na shekarar nan da muke ciki, shekarar wato 2018, lallai ainihin wato kuɗin ya ƙaru da zuwa naira wato tiriliyon 1.17 a rubu'in farko kawai na wannan shekara. Sannan kuma a ainihin wato lokacin da ainihin shugaba Buhari ya karɓi wannan mulki, haƙiƙa wato a shekarar 2015 an tabbatar da cewa su gwamnatocin baya suna wato tara ko sun tara suna wato ainihin samar da wato miliyan ainihin 700 ne kawai na ainihin revenue a duk shekara, inda ainihin wannan yana nuni da cewa lallai ana tafka ta'asa da fasadi na rashin karɓan kuɗaɗen haraji wanda haƙƙi ne na ƙasa. Sai a zamanin Buhari da ya zo a shekarar kawai 2016, shekarar ɗaya da kamawa, Ta kai ga daga wato miliyan 700 ɗin nan ya koma har wato naira biliyan 2. A shekara kuma 2017 sai kuma wato naira ainihin wato biliyan 3.5. Kun ga yadda ake ta samun ci gaba, ake tara kuɗaɗen harajin nan ana aiki da su na harkan budget da makamantan haka na ayyukan ƙasa. Sannan idan muka duba za mu ga cewa shugaba Muhammad Buhari ya tallafa wa ainihin jihohi na wato Najeriya guda ainihin 36 ɗin nan, ya ba su tallafi na kuɗi da aka ware kuɗin wato da aka ware aka rarraba musu har naira wato tiriliyan.